Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa musulmi, bayan sallama, barkamu da sake saduwa a wannan karo. Yau bayani ne zan yi mana insha Allah akan ganyen magariya, yadda za ka yi ka ɓata sihiri, tsafi, ko ki ɓata sihiri ko tsafi insha Allah. Alhamdulillah, bishiyar magariya bishiya ce mai albarka. Allah ya ambace ta cikin Ƙur'ani, inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'awa. Bishiya ce mai albarka. Allah ya ambace ta cikin Ƙur'ani saboda darajarta, kuma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, a cikin Bukhari, ma'aikin Allah da ya je sama ya ga bishiyar magariya. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarnin cewa idan za a yi wa mamaci wanka a haɗa da ganyen magarya saboda albarka da amfani da yake cikin bishiyan magariya. Ibn Hajar ya tabbatar da cewa ganyen magarya idan aka tofa ayoyin Ƙur'ani yana lalata sihiri, kamar yadda Ibn Baz da irinsu Sheikh Salih bin Usaimin da Sheikh Abdullahi bin Abdurrahman al-Jibrin suka tabbatar cewa ganyen magarya zai ɓata sihiri bayan an tofa ayoyin Ƙur'ani. Ga yadda za a yi domin a samu amfani daga ganyen magarya wurin ɓata sihiri ko kuma tsafi. Da farko, ka samu ganyen magarya guda 7, ɗanye ba busasshe ba, ganyen magarya guda 7. Ka daka wa'yannan ganye guda 7. Idan ka daka su, sai ka kwashe su ka zuba su cikin ruwa. Idan ka zuba ruwa, sai ka ɗauko ruwan nan ka kusantar da shi zuwa ga bakinka. Ka karanta wa'yannan ayoyi da zan faɗa. Da farko, ka karanta Suratul Fatiha ƙafa ɗaya, sannan ka karanta Ayatul Kursiyu ƙafa ɗaya, ka karanta Qul ya ayyuhal kafiruna ƙafa ɗaya, ka karanta Qul huwallahu ƙafa ɗaya, Falaki ƙafa ɗaya, Nasi ƙafa ɗaya, sannan ka tofa. Duk aya ɗaya da zaka karanta zaka tofa. Ga yadda zaka yi: Alhamdulillahi rabbil alamin, ka tofa. Arrahmanir rahim, ka tofa. Maliki yawmiddin, ka tofa, har zuwa ƙarshe. Ka zo haka nan Ayatul Kursiyu, aya ɗaya ɗaya kana karantawa kana tofawa. Sannan sai ka zo cikin Suratul A'raf, Suratul A'raf daga aya 117 zuwa aya 122. Ayoyin su ne: wa auhaina ila Musa an alqi asak fa idha hiya talqafu ma yafikun fa waqa al-haqq wa batala ma kanu ya'malun faghulibu hunalika wanqalabu saghirin wa ulqiya as-saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Suratul A'raf daga aya 117 zuwa aya 122, ka tofa cikin ruwan nan wanda yake haɗe da magarya. Sai ka zo cikin Suratul Yunus, Suratu Yunus, ka karanta aya daga aya 79 zuwa aya 82, inda Allah ke cewa: wa qala fir'aunu tuni bi kulli sahirin alim falamma ja'a as-saharatu qala lahum Musa alqu ma antum mulqun falamma alqaw qala Musa ma jitum bihi as-sihr inna Allaha sayubtilu inna Allaha la yuslihu 'amala al-mufsidin wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimatihi walau kariha al-mujrimun. Suratu Yunus aya 79 zuwa aya 82. Sai kuma ka zo Suratu Taha daga aya 65 zuwa aya ta 70. Suratu Taha aya 65 zuwa aya 70. Faɗin Allah cewa: qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa qala bal alqu fa iza hibaluhum wa isiyuhum Yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a fa'awjasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf innaka antal a'la wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaidu sahirin wala yuflihu sahiru haisu ata fa ulqiya saharatu sujjada qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Suratu Taha, aya 65 zuwa aya 70. Ka tofa wa'annan ayoyi da ka karanta cikin ruwa wanda yake haɗe da magariya. Bayan ka gama karanta wa'annan ayoyi da na faɗa, sai ka je ka samu wuri wanda ba najasa, ka kurɓi ruwan nan so uku ka sha, so ɗaya ka sha, so biyu ka sha, so uku, sai ka yi wanka da raguwar ruwan. Idan ka yi wanka, ba mamaki wannan ruwa ya sa ka bacci, ko kuma ya hana ka bacci, ko kuma ka ringa jin jiri, ko ka ringa jin tsikar jikinka ya tashi, ko kuma ka ringa samun tsinkewar zuciya, ko kuma tsoro. Kakka damu, idan ka yi so ɗaya, washe gari ka ƙara, jibi ka ƙara, gata ka ƙara. Idan dai sihiri ne aka yi ma, bi iznillahi, tsafi, da ikon Allah da taimakon Allah za ka samu waraka ko kuma za ki samu waraka. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, a jarraba a gani. Allah ya taimake mu, Allah ya ba ku lafiya, Allah ya warkar da ku, Allah ya shiga tsakaninmu da masu yin sihiri, Allah kuma ya kare mu da kariyarsa. Ina roƙon duk wani ɗan uwa musulmi ko ‘yar uwa musulma wanda ya samu wannan saƙo ko ta samu wannan saƙo, ni ma a taimaka min da addu'a da irin buƙatun da ke cikin zuciyata. Allah ya kare mu da kariyarsa. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.